Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ni Kabir Shalele a cikin littafi mai suna Ƙaddara ko Son Zuciya kashi na ɗaya wanda Sadiya Adam ta rubuta, ku kasance tare da ni. Salim ne ya fara zolayarsa da cewar, "Ango, ka sha mai ka sha kyau, ka ga yadda ka haɗe jikinka kuwa?" Fawas ya ɗan yi gajeriyar tsaki tare da faɗin, Salim kenan, banda abinka yau fa rana ta ce ta musamman, kuma ka san ita ma amaryar ta musamman ce, dole a yi mata wanka na musamman." Sai a lokacin Nura ya sa baki cikin maganar tasu, ya ce, "Banda abinka Salim, inda sabo ai an saba, Fawas ne fa, ko ka mance inkiyarsa ne na baban wanka. A ko da yaushe ka gan shi cikin ado da kwalliya yake, kai ni in taƙaice ma ba na ma iya bambance lokacin kwalliyarsa da akasin hakan." Dukansu suka haɗe suka kwashe da dariya. A daidai lokacin wayar Fawas ta fara ruri, ganin baƙuwar lambar da bai santa ba ya sa ya ɗan yamutsa fuska tare da ɗan yin gajeriyar tsaki ya kau da kai gefe guda. Salim ne ya ce da shi, "Ka ɗaga mana Fawas." Ya ce, "Kai da Allah ƙyale, ko ma wane ne yanzu ba lokacin ɗaga call ba ne." Nura ya ce, "Amma kuma yana da kyau ka ɗaga domin baka san wane ne yake kiran ka ba kuma menene dalilin kiran." Salim ya amsa da cewar, "Haka ne, yau fa ranar bikinka ne, dole a yi ta neman ka ko don taya ka murna." Wayar ta yi ƙara har ta yanke suna kan magana ba tare da ya ɗaga ba. Sai a karo na biyu da wayar ta kuma ruri, the same number ne yake kuma kira. Fawas ya ɗaga tare da sallama, "Salamu alaikum." Shiru ya ɗanyi na ɗan wani lokaci, abinda Fawas ya je an faɗa masa a wayar ya sa ya shiga wani irin matsanancin tashin hankali da har sai da wayar da ke hannunsa ta silale ta yi ƙasa. Babu abin da ke fita daga bakin Fawas banda kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah wa atubu ilaik, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya sulale ƙasa shi ma zaune. Salim da Nura take suka nufo inda yake cikin sauri. Tambayarsa suke, "Fawas lafiya? Me yake faruwa?" Fawas dai kasa ce uffan yayi, bakinsa sai rawa yake, gumi yake haɗawa kai ka ce macen da ke fama da matsanancin ciwon naƙuda ne. Har yanzu ya kasa cewa da su komai. Nura ne ya ɗauki wayar tasa ya fara lalubo lambar da aka kira Fawas da ita. Ya danna kira, burinsu shine su gano mecece matsalar, me aka faɗa wa Fawas da ya tashi hankalinsa haka lokaci guda. Sai dai kash, an yi rashin sa'a domin take aka kashe wayar. Salim ne ya tambayi Nura, "Ya aka yi Nura?" Nura ya ce, "Lambar a kashe take." Abinda suka ji Fawas yana faɗi shi ya yi saurin mai da hankalinsu zuwa gare shi. Cewa yake, "Wace duniya nake ciki mai tsananin zafi haka da babu alamar iska ko sanyi a cikinta? Ko mutuwa na yi ne? Idan mutuwa na yi, ashe ban aikata aikin da zai sa na samu ni'imar Ubangiji ba?" Salim ne ya katse masa maganarsa da cewa, "Haba Fawas, wannan wace irin magana ce kake faɗi? Me ya faru ne? Me aka faɗa maka a wayar da aka kira ka? Ka faɗa mana Fawas, kana nan da ranka ba mutuwa kai ba." Fawas dai kamar wani zautacce ya ci gaba da cewa, "Na shiga uku, don Allah idan kun san ba a ɗaura wannan auren ba, to ku gaggauta kai ni na dakatar, kar ku bari a ɗaura aurena da ita. Nusaiba ta cuce ni, ta cuci rayuwata, ku taimake ni." Dukkansu dai Salim da Nura kallon mamaki suke yi wa Fawas, don har yanzu su dai ba su san me yake faruwa ko shirin faruwa ba. Tambayarsa suke ta yi, amma ganin halin da yake daɗa shiga ciki ya sa suka yanke shawarar yi masa abin da yake so, domin lallai sun fahimci abokin nasu yana cikin tashin hankali wanda tun da suke za su iya shaida a kan cewar ba su taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayin ba. Daga ɓangaren amarya kuwa lallai babu yabo babu fallasa, su Nusaiba an sha kyau. Abinka da biki dama amarya ko ta buzuzu ce ai abar kallo ce, bare kuma su Nusaiba iyayen feleke. Komai za a yi an fi so a ƙurewa barewa gudu. Ba laifi ita ma kyakkyawa ce daidai wa daida, ba ta da tsawo sosai don ba ka ce da ita doguwa ba, kuma ba a kira ta gajeriya ba. Fara ce tana da idanu daidai, tana da hanci ga gashin idanu zara-zara, baki kam kai ka ce ita ta zana wa kanta yadda take so a tsaga shi. Ta ɓangaren halittar jiki kuwa Nusaiba ta haɗu iya haɗuwa, kai abin sai dai a ce masha Allah. Ɗinkin da ke jikinta sun kama ta sun yi mata kyau sosai duba da yadda take. Jan leshi ne a jikinta, ɗinkin doguwar riga, fitted gown da gelensa. Abubuwan wuya da sauran tarukuce kuwa kalan golden. Amaryar ta sha makeup, ta yi kyau sosai kai ka ce bebin roba aka ajiye. Kakarta mahaifiyar mahaifinta Hajiya Zainabu ita ce ke zolayarta da cewa, "Yanzu ke nan Gani kike yi kamar kin yi ado kin yi kyau ko? To ai baki fi ni ba, kin ga har yanzu da sauran adon naki. Ni na san ko ƙasar Turai aka kai ki aka ƙyallara miki ado, to ba za ki fi ni ba. Domin ko gasa aka sa, ni ce zan zo namba na ɗaya. Kin ga ko a wurinsa ni ce zan zama abar so, domin ni yake so ba ke ba. Dube ta a wurin, mummuna kawai. Kowa da ke wurin sai da ya kwashe da dariya. Ita ko amarya murmushin ƙarfin hali kawai take. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san Nusaiba ba ta cikin hayyacinta. Kakan nata ta so ta fahimci hakan, duba da ita babba ce, an ga jiya kuma an ga yau. Don haka abin da za ta iya fahimta ba lallai dukkanin 'yan matan da ke wurin su fahimta ba. Sai dai bayan 'yan wasanni, Kaka Abu cikin hikima da dabara irin na tsoffi ta yi ƙoƙarin korar kowa daga ɗakin, sai da ya rage daga ita sai jikan nata, sannan take mata tambaya da cewa, "'Yar jikan Lena, wai me yake damun ki ne na ga duk gaba ɗaya kamanninki sun canja kamar kina cikin damuwa, ko akwai matsala ne?" Nusaiba sai da ta ji gabanta ya yanke ya faɗi dam, ta zaro ido tana kallon kakan nata da irin tambayar da ta yi mata. Abinka da ɗan yau kuma wayayye ɗan boko. Take ta lauyance ta ce, "Haba kaka, aure fa zan yi, zan yi aure na tafi gidan wani can na je na tare tare da shi, sannan na rabu da ku, mun daina zama muna shan hira tare. Kin ga ku ai dole na damu ko?" Kaka Abu ta ce, "To banda abinki yar jikan Lena, ai a haka ake girma. Kowace mace da haka ta baro gidan iyayenta ta tafi gidan aure, ita ma ta gina nata rayuwar tare da sabbin iyalai nata. Don haka abin da nake so da ke shine ki daina sa damuwa a ranki. Ki yi haƙuri ki je ki zaman aure, zaman ibada da bautar Allah." Gyaɗa kai kawai Nusaiba take tana jin nasihar kakan nata. Daga ɓangaren maɗaura aure kuwa lallai an cika sosai. Taro ya yi taro, ga wakilin ango, ga wakilin amarya, ga iyaye da malamai. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin tabbatar da ganin an ɗaura auren, a lokacin aka jiyo muryar ango Fawaz yana faɗin, "Don Allah ku dakata, ku taimaka min, ku tsaida wannan auren, kar ku ɗaura, wallahi na fasa." Kallon mamaki kawai kowa yake bin Fawaz da shi na rashin fahimtar me yake faruwa, me yake sa angon faɗan ire-iren waɗannan maganganun. Anya ko Fawaz yana cikin hayyacinsa? Wannan shine mamakin da kowa yake yi, sannan kuma tambayar da kowa yake jinjinawa a cikin zuciyarsa. Kash, masu sauraro, sai dai nima a nan zan dakata a cikin kashi na ɗaya. Ku daure ku biyo ni a cikin kashi na biyu. Kada ku manta da sunan littafin Ƙaddara ko Son Zuciya, wacce Sadiya Adam Gombe ta rubuta. Ni ne naku Kabir Shalele nake karanto muku shi. Za ku iya samun ci gaban wannan littafin a tashar mu ta YouTube mai suna KB Films Production domin jin ci gaban wannan littafin mai suna Ƙaddara ko Son Zuciya da ma sabbin littattafan da zan dinga karanto muku shi insha Allahu. Kada ku manta da danna mana subscribe, comment, like, kana da kuma kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Daga bisani idan akwai mai shawarwari ko neman ƙarin bayani, kuna iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan nambobin kamar haka: 09060660717 ko kuma 09123110138. Bisalam.